3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Me haka?
Allah su da kin san saboda shagalin da aka je gaba ɗaya ban samu bacci bane wallahi. Na gaba ɗaya aka je nake.
Firdausi, ango zai zubar mana da mutunci fa.
Ba zai zubar ba. Ina so ki samu min kofi ɗaya na Good Cafe, kofi ɗaya na Amurti yanzu.
A'a, wai me yake faruwa ne? Sound yana tashi amma na ga guri yayi shiru.
Shayin ya fi daɗi in an zuba masa Good Cafe kofi malam. Shayin ya fi daɗi kai an zuba masa Good Cafe kofi malam.
Sweetheart, me kika bana kai saurin watsakar da ni? Gaba ɗaya jina nake kamar zaki.
Kofi ɗaya Good Cafe, kofi ɗaya Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Ku yi aure da mata masu hikima waɗanda za su gabatar muku da Good Cafe da kuma Amirti zuwa gare ku. Hanya mafi sauƙi ta samun kuzari da watsakewa za ku iya samun shi a wajen dilolinmu da shagunanmu da suke faɗin Najeriya.
Ku yi haƙuri, data ta ce ta maƙale, ta ƙi aiki, haka take mu, wani lokaci ta maƙale, wani lokaci ta ƙi ma gabaki ɗaya.
Dakata Alhaji, ba inda za mu sai data ta dawo ka sallame mu.
Wani ke faruwa ne? Muna gida ɗaya, data ta ba ta yi, taki tana yi.
Ina.
Lafiya lafiya, kin ga ki faɗa masa datar da kike amfani da ita, ko ya samu ya sallame mu mutum.
Kin ji batu, menene sirri?
Umar Bojo Data shine sirrin.
Za ku samu MTN 1 gig akan ₦200 kacal. Jarabawar WAEC, NECO da NABTEB duka ana biya. A Umar Bojo Data za ku iya subscription na GoTV, StarTimes da DSTV. Umar Bojo Data.
Za ku iya downloading Umar Bojo Data a Play Store ko kuma App Store.
Tabbas, na yadda da ingancin Umar Bojo Data.
Kin sa na saka datar Umar Bojo.
Umar Bojo Data, nishaɗin al'umma. Umar Bojo Data?
Duniya ce.
Wata, ta shiga da kuma kanan da Allah.
A'a, mu da muka zo zumunci ko gaisawa ai kya bari ai.
Wow.
Oh, Country Yogurt kenan. Abokina nan da kake gani tun 2005 nake shan sa. Shine sirrin farin cikin ni da tawa amarya.
Guda huɗu aka kawo, ke biyu biyu.
Ya kan kushi ma zai zo ya karɓa ne? A'a. Ha? Ba ku gaya masa inda zai dinga samu mana.
Babu. Country Yogurt kenan. Babu kamar sa, ana samun sa a kowane shago da ke faɗin arewacin Najeriya.
Kana zuwa ka ce a baka Country Yogurt, shi muke sha saboda babu kamar sa. Ba ku ga shi yasa kuka ga mu jiki duk madara ba?
Masoya, na mun sabon mana ko a tafin hannu ne.
Gobe idan na ce maka ka siyo min Country Yogurt, ka ce baka san inda zaka samu ba, ko kuma ka kawo mai kama da wannan koko. Wallahi sai ka sha kayanka.
Tabbas ni ma na yarda. Country Yogurt babu kamar sa. Kuma kuna iya samun naku a kaf shagunan da ke faɗin arewacin Najeriya.
Nonon Country Yogurt kenan. Sharfa didi kakan daɗi, akwai fura da kuma nono zalla, ga kuma nau'ika iri daban-daban. Babu kamar sa a faɗin arewacin Najeriya.
Daddy, lafiya kuwa?
Babu komai, wani abu nake jira.
BioHub Liver Detox Tea Daga kamfanin BioHub Global Limited, yana da sahalewar NAFDAC, sannan shine lamba ɗaya a Afirka a yanzu. Zuba guda ɗaya a cikin ruwan zafi da daddare, sannan ka sake amfani da shi da safe kafin karin kumallo.
Hakika rayuwa sai da ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea shine abokin rayuwata a matsayina na dattijo.
Dadi, kenan mu matasa ba mu da ganyen shayi abokin rayuwarmu ne?
Kwantar da hankalin ki kanwata. Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea abokin kowa ne.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea yana maganin cutar hanta wato hepatitis B da kuma duk wani nau'in hepatitis. Yana wanke kitsen hanta da kuma kare ta daga ƙoyayyun ƙwayoyin cuta. Sannan uwa uba yana inganta ƙwayoyin halittar jini tare da wanke dukkan dattin da ke jikin ɗan adam. Shi yasa muke kiransa da kowa.
Ganyen shayin BioHub Liver Detox Tea kenan. Waraka daga ingantattun itatuwa.
Soyayya ta ga ta gabana ina kallanta, daga kirjina zuwa bakina nake zancenta. Yar gata na ta kusa da raina nake ce mata, ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda jidda. Ita ɗaya na saida kuma ba ta da ganda wayo jidda. Ina da jidda mace mai hada ta kware a soyayya. Jamilin jidda ga wacce na saida zana baiwa sandar girma jidda. Jidda, jamilin jidda, jidda, jamilin jidda, jidda, jamilin jidda, jidda, jamilin jidda. Ni ba zan so ba ga kin yo kuka, ni ba zan so ba in so ta in ba ke ba, ni ba zan so ba, ba zan so ba, ni ba zan so ba jidda ta yi kuka.
Fatima, san ki nake, so nake ki amince ki aure ni. Zan zama gatan ki a garin Sufa wannan.
Baba, ni kuma kake so ka aura? Na zaci kai uba ne a gurina.
Zan iya zama duka Fatima. Zan iya zama uba, zan iya zama miji. Abin da nake so ke dai ki amince kawai. Gobe da safe in ɗauki sadaki in baki a ɗaura mana aure.
Ni fa gaskiya ba aure ne ya kawo ni Sufawa ba, baba. Na zo ne domin na nemi ilimin addini kuma in samu natsuwa.
To yaushe za ki aure? Yaya mace kamar ki za ki zauna babu aure ne? Akwai nutsuwa da tafi aure ne? Ke yarinya, ni fa gata da ke so na miki. Idan ba ni ba, wa zai aure ki a garin nan? Ki yadda na aure ki don rufa miki asiri. Idan kuma ba haka ba, za ki tabbata babu aure a garin nan.
Baba, ka yi haƙuri.
Ni dai na faɗa miki, rufin asirinki kawai ki aure ni.
Wetin Alhaji Garga tell me shock me very well. Yanzu ashe babu mai aure na a cikin 'yan uwana musulmi sai wanda zai rufa mini asiri? Na ki amincewa da Alhaji Garga. Daga ranar na fara tsorata. Na fara tunanin ashe ba ɗaya nake da sauran musulmi ba.
Ba haka bane ba, Fatima. Na faɗa miki fa tun a baya. Mutumin da ya musulunta a yau to ya fi wanda ya daɗe a cikin musulunci kusanci da aljanna. Saboda da zarar ka karɓi musulunci, to dukkan laifukan da aka aikata a baya Allah ya yafe maka su gaba ɗaya. Ka zamto tamkar wadda aka haifa yau ɗin nan.
Mai garin Sufawa.
Fatima, wannan fa wata dama ce kika samu. Domin Alhaji Garga duk garin nan namu na Sufawa babu wanda ya kai shi arziki.
Na yi mamaki da mai gari bai kawo maganar tsufan Alhaji Garga ba.
Ni fa baba mai gari, tun da Alhaji Garga ya ɗauke ni ya kai ni gidansa, kallon uba nake masa, kuma 'ya'yansa na ɗauke su tamkar ƙannaina ne.
Haba Fatima, aure ai rufin asiri ne. Ni ma nan da ke ganina a matsayin mai gari, ina da mata biyu. Dududu daga wadda take shekara 20 sai wadda bata rufa ba. Kin ga duk sa'anninki ne. Ina da yaƙini zai kula da ke. Za ki samu ci, za ki samu sha da sutura fiye da kowace mace da take gidan aurenta a garin nan na Sufa. Kada ki manta, za ki yi karatunki da ibadarki cikin nutsuwa. Haba Fati, abin da nake so da ke, ki amince masa kawai. Kin ga ke shigo Sufawa da kafar dama. Haba Fati, ki sani za ki samu karatu, ki yi ibadarki cikin nutsuwa. Ha!
Baban Bahijja ya mun tsufa, ya fai jika da ni.
Ha! To shikenan, ya rage gare ki, sai ki je ki same shi, ki ce masa ba kya so. Kin ga ko dole za ki bar gidansa. Kuma ban san ina za ki je ki samu gata kamar na gidan Alhaji Garga ba.
Na bar gidan mai gari da tunanin me ya kamata na yi. Saboda na ga kamar ransa ya ɗan ɓaci. Hankalina ya tashi sosai. Saboda ina so in ci gaba da zama a Sufawa. Saboda ina so na yi bauta kuma na yi karatun addini. A taƙaice dai sai ƙarfin imani na ya yi rinjayi zaɓin aure. Na ji zan iya zama da Alhaji Garga in har zan rayu cikin farin ciki kuma cikin musulunci. Sai dai daga lokacin na fara fahimtar ashe ni ɗin ba kowa ba ce. An jima ana mini ganin baƙuwa a cikin addini.
Haba, ai tun da kika zo gidan nan na san biki shigo da alheri ba, munafuka mai bakin zuciya.
Wallahi yaya, wannan da kike gani nan gaba kaɗan kada ta daga cikin gidan.
Mommy, ni fa
Kar ki ƙara kiran mamanmu da momi don duk danginmu babu arna. Ka ji ta wai momi. Za ta kafirta mana uwa.
Ƴaƴan ma nake jewa fa. Nan gaba kaɗan kada canza musu aƙida.
Da zagin yayi yawa sai na tashi na shige ɗaki. Sai dai a cikin ɗakin ma ban tsira ba. Na tarar da Bahijja wacce tun da na zo gidan ta riƙe ni tamkar ƙawa tana zaune da ni tana jirar shigowata.
Ke da Allah saurara mun. In baki shawara zaki ɗauka?
Ki tattara kuma sai ki tafi ki bar gidan nan ki koma kika fito akan ki zaman kishi da mahaifiyata.
Kina ji na?
Inda na
Eh, saboda akan ki aure ubana, gwara ma ki je kuma ina ne wannan matsalar ki ce ba tawo ba.
Ke? Me nake? Dan ubanki kina cewa ta tattara nata yana ta bar gidan nan, sai dai uwarki ta bar gidan nan amma ba Fatima ba.
Alhaji, akan wanda ba mu san ta fito ba za su kashe min ya?
Hajiya, ku kiyaye ni a gidan nan. A kan Fatima zan iya koran kowa a gidan nan, zan yi tsawo da kowa a gidan nan da ku da 'ya'yanku.
Bahijja ta duku sosai. Ni kuma tun daga lokacin na fara tsoron Alhaji Garga, saboda ganin irin dukan da ya yi wa Bahijja. A harabar gidan sai wani sabon al'amari ya faru, inda Damori ta sake tarar Alhaji a lokacin da yake cikin tsananin fushi.
Wallahi Alhaji, akan wannan kafuran yarinya ba za ka zo cikin gida ka riƙa ɗaga mana hankali ba. Ina ganin gaba ma ta hudun da zaka kawo ba ma gujiya za ka auro ka kawo mana cikin gidan nan.
Damori, ni ke faɗa wa irin wannan maganganun?
To ai gaskiya na faɗa.
Eh, lallai Damori.
Ka duba abin da kai ma Bahijja, kan ba ka haife ta ba?
Lallai Damori, lallai kin cika, kin ƙoshi a gidan nan. Ba kya jin tsoro na? Zaman gidan nan ya miki daɗi. Biki daddara ba, ko tsoro na ma ba kya ji. Haka ne. Da na yi biyu.
Alhaji, me kake nufi?
Yanzu na cika uku.
Na shiga uku.
Ki tattara naki ina ki koma gidan Malam Talle. Ki ci gaba da cin tafasa da kunun tsamiya, kuma tallafin da nake bayarwa na daina da kai yau.
Alhaji, me yayi zafi haka? Na shiga uku.
Kuma yara na ki ban mu su a nan. Ban da ku. Ku zauna ku ci gaba da cin doya da kwai. A sati ku sha madara da shayi. In banza aikin wofi.
Damori, me kai ki wannan? Ai tun da kika ji bakina na yi kum, ke ma da sai kin kum.
Kina cewa me ya kai ni ba duk akan ku ne ba, wallahi Allah ya isa mu.
Jidda, Jamilin Jidda.
Biyan buƙata ka ji gaskiya, ku zo biɗar maganin gargajiya. Annur Islamic Medicine Center.
Sunana Ibrahim Suleiman, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine.
Sunana Aisha Najamu.
Sunana Khadija Muhammad.
Alhamdulillah, dukan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ba za mu gushe muna farin ciki tare da godewa masoyanmu masu karɓar magunguna daga gare mu suna jin daɗi, musamman masu amfani da maganinmu da ya shahara da suna Masturbation Cleanser. Maganin da aka samar da shi domin magance matsala ta kankancewar gaba ko tsinkewar ruwan mani ko matsala na rashin ƙarfi ko kuma gaba ɗaya gabanka baya tashi sakamakon wata matsala da istimna'i ya haifar maka. Wannan magani namu na magance matsala ta rashin aihuwa. Duk wata nasara da wannan cibiya ta samu a duniya sanadiyar Masturbation Cleanser ne, domin magani ne da har yanzu babu kamashi. Lambobin yabo a koda yaushe da kuma godiya ga Allah da muke ji daga bakunan al'umma, wannan abin shi yake sa mu farin ciki, yake ƙara sa mu hoɓɓasa wajen ƙara inganta magungunanmu domin magance larurori daban-daban. Muna da ofisoshi a birnin Accra na ƙasar Ghana da kuma birnin Kumasi. Muna da ofis a birnin Kano, Lagos, Abuja, Jalingo, Daura, Funtuwa da kuma birnin Minna. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, Tawa da kuma birnin Maradi. A yanzu haka wakilanmu na nan cikin birnin Tripoli da kuma Sabaha da kuma Misrata. Al'ummar ƙasar Saudiya, muna da wakili a nan birnin Makka. Za ku iya samun magungunanmu a wurin shi. Al'ummar ƙasar Kamaru, muna da ofis a birnin Duwala. Muna amfani da wannan dama wajen sanar da al'ummar birnin Maiduguri cewa mun buɗe sabon ofis a nan Baga Road opposite Taj Bank. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Ngaoundéré na ƙasar Kamaru, shi ma mun sake buɗe shi. Sannan mun samar muku da ofis a birnin Kwatano na ƙasar Benin. Sai kuma ofis ɗinmu da ke birnin Injamena, inda shi ma muka sake buɗe shi. Muna nan muna ci gaba da ayyuka a waɗannan sabbin ofisoshin da muka lissafa. Masu fama da matsala na hawan jini ko ciwon suga ko ciwon hanta ko ciwon koda ko matsala na infection ko mai tsananin infection a jikin ɗan adam. Masu fama da matsala na fibroid, wato ƙarin mahaifa wanda ke hana samun ciki ko ke sa yawan ciwon mara, mun tanadar muku ingantattun magunguna kamar yadda kuke gani domin raba ɗan adam da cutar da ke damun shi. Wannan cibiya muna hada idanuwanmu bacci domin binciko magunguna daga littattafai da kuma har hada su ta ɓangaren hada tsirrai da itatuwa da sake-saki domin samar da magunguna na gargajiya masu inganci. Za ku iya tuntuɓar mu ta waɗannan lambobi da muka saka na garuruwa da kuma ƙasashe daban-daban. Muna aiki na delivery service a ko ina kake.
Za mu iya aika maka da magungunanmu cikin yardar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani al'ummar duniya, sunana Dr. Muhammad Sani, shugaban cibiyar Al-Yusra Islamic Herbal, cibiyar da muke ba da ingantattun magunguna a bisa bincike cikin littattafan addinin Musulunci. Muna kuma research na kimiyya, sannan muna shiga dajijjika domin samo muku ingantattun magunguna a bisa koyarwa ta addinin Islam. Ina masu fama da matsaloli wanda ba san me yake damun su ba, har yanzu muna nan gurin taimakon al'umma inda muka ba su dama su zo mu musu gwaji kyauta da izinin Allah.
Duk sanda zan ganka cikin kazar-kazar, babu wata alamun kasala a jikinka.
To ai dole ka ganni cikin kazar-kazar kuma da kuzari na. Inda na kasance ko da yaushe ina amfani da magungunan Al-Yusra.
Masu fama da matsala ta kasala ko mutuwar jiki za a samu dacewa da izinin Allah.
To dole ne in mallaki wannan maganin.
Wannan shine HIV sachet, shine muke ba masu cuta mai karya garkuwar jiki. Har yanzu cibiyar Al-Yusra tana kan bakarta na wajen karɓar kaso 50 gurin karɓar maganin idan mutum ya rabu da wannan lalurar ya ciko ragowar a bisa yarjejeniya wadda muke da al'umma da dama, kuma alhamdulillah mun samu nasarori. Al'umma mun ga yadda kuke yaba maganinmu.
Juna biyu, shekara 10 ba haihuwa.
Wannan sachet ɗin shi muke ba masu matsala ta haifuwa, sannan yana magance matsala ta ƙwayoyin halitta a samu dacewa da izinin Allah.
Yanzu kin samu tabbas maganin Alisura yayi aiki.
Ina masu fama da matsala hepatitis type A ko type B ko type C, masu fama da ciwon koda ko cutar asma. Duk wata cutar da ke damunka za ka iya garzayowa cibiyar mu ta Al-Yusra domin karɓar taimakon maganinta da izinin Allah.
Amma kai kana masturbation ko?
Wannan shine masturbation sachet. Duk wani side effect na masturbation yana wanke wannan matsalar da izinin Allah. Kankancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin kafa, kasala ko yawan bugun zuciya ko yawan mantuwa. Cibiyar Al-Yusra muna aika sakonnin magungunan mu a dukkanin inda mutum yake a faɗin duniya ya isa hannunsa cikin aminci. Za ku samu babban ofishin mu a cikin garin Kano, za ku same mu a cikin garin Kaduna, za ku same mu a Maiduguri, za ku same mu a Sokoto, haka za ku same mu a cikin garin Taraba. A cikin ƙasar Nijar kuma za ku same mu a cikin birnin Maradi da kuma Niamey. Haka zalika a ƙasar Libya za ku same mu a cikin birnin Trablus ko Misrata ko Sabaha. A ƙasar Saudi Arabia za ku same mu a cikin garin Makka. Mutanen Kamaru za ku same mu a cikin Garwa. Mutanen ƙasar Ghana za ku same mu a cikin birnin Accra. Ƙasar Chadi za ku same mu a cikin birnin N'Djamena. Mutanen ƙasar Cote d'Ivoire da Algeria da Togo za ku iya tuntuɓar mu ta WhatsApp ta wannan lambar.
Kinga mai da wukar, babu komai tsakaninmu.
Face zumuncin da data ta hada.
Wannan wace iriyar data ce?
A1 data ita take kawo ta gidan nan domin kana amfani da ita tana da ƙarfin network, shi sa take amfani da hotspot ɗina.
Gaskiya ni dai daga yau kawai ka nuna mata yadda za ta riƙa siyan datan nan da kanta.
Shikenan? Ku shiga Play Store ko App Store.
Ku ɗauko manhajar A1 data ku yi rijista.
Nan take ku fara ɗibar garaɓasa.
A1 Data nan ne kololuwa wajen samar da data mai gwabi. Za ku sayi data ko katin waya da TV cable subscription kamar DSTV, GoTV da StarTimes. Ana biyan kuɗin wuta da ruwa da A1 Data. Ƙarin abin burgewa, suna mayar da katin waya gundarin kuɗi nan take ga wanda ya kuskure wajen saka kati, siyan pin na WAEC, NECO, duka ana yi a A1 Data. A1 Data, igiyar ƙulla zumunci mai armashi.
Jidda, Jamilin Jidda.
Sai a ranar na san ashe saki a wajen musulmi abu mai sauƙi ne. Da an faɗa kawai ba ɓata lokaci sai tafiya.
Ruth, Musulunci baya so a yi saki. Musulunci ya fi so mata da miji su rayu har abada. Duk da cewa saki halal ne a Musulunci, amma an halatta shi ne saboda akwai condition ɗin da yake warranting dole, dole sai an rabu babu yadda za a yi.
Me yasa ba a zama duk rintsi duk wuya?
Saboda idan aka yi hakan, ɗaya daga ciki zai iya cutuwa. Ko mijin ya cutu, ko kuwa matar ta cutu, ko kuwa 'ya'yan da aka haifa su su cutu. Saboda ana iya shiga wani yanayi da babu yadda za a yi, rabuwan kaɗai shi ne solution.
To amma me yasa wasu suke saki kai tsaye for no reason?
Saboda ba su da ilimin ƙa'idojin saki.
Tun da kai kana da ilimin, sai ka faɗa min ƙa'idojin sakin.
Wato Fatima.
Mm-mm. Ruth.
Okay, Ruth.
Ina jin ka.
Ruth, wato kamar yadda na gaya miki, shi saki shine last option a musulunci. A dalilin haka ne Allah ya tsara hanyoyi daban-daban da inda za a zauna da miji da mata a yi zaman lafiya ba tare da an kai ga saki. Akwai sura ta musamman da Allah ya sauke, tana magana ne akan yadda mata da miji za su zauna zaman aure zaman lafiya. A cikin surar, aya ta farko ma tana magana ne akan idan har an yi sakin, to matar kada ta fita a gidan ta zauna zaman wata 3 tana zaman idda.
Idda. Menene idda?
Zaman jira kenan. Saboda idan har mace za ta zauna a gidan miji tsawon wata 3 suna tare, to mijin zai iya canza shawara ya dawo da ita a cigaba da zama. Sannan saboda Allah baya so a rabu, shi yasa sai aka raba sakin har gida biyu. Idan aka saki mace saki ɗaya, za su iya sasantawa a dawo a ci gaba da zaman aure. Idan aka samu matsala aka sake yin saki na biyu, still za su iya sasantawa su ci gaba da zama. Idan har aka kai ga saki uku, to nan ne babu yadda za a yi, dole sai an rabin matar ta je ta yi wani aure, wanda wannan auren shi ne zai zamto kamar horo ga mijin.
To me yasa ni da na musulunta ake ta tuna min da dangina? Kenan akwai bambanci wanda aka haifa a cikin musulunci da wanda ya shiga musulunci kenan?
Ko kaɗan ba mu da bambanci, dukkan mu ɗaya ne.
To me yasa suke kira na dangin arna?
Saboda jahilai ne. Ruth, shi musulunci da kike ji kike gani, addini ne mai hangen nesa. Saboda Allah ya sani cewa a cikin musulmai akwai jahilai da za su iya riƙa yi wa mutum gori idan ya musulunta, ko kuwa a'a iyayensa ne ba musulmai ba.
To, kai da kake da ilimi sai ka gaya mai inda aka ce a musulunci duk ɗaya muke.
Shi addinin musulunci, Ruth, addini ne mai hangen nesa. Allah ya sani cewa a cikin musulmai akwai jahilan da za su iya wa mutum gorin addini ko kuwa su ce iyayen shi ba musulmi ba, duk da cewa ya yi imani. Sai Allah ya ba da misali a cikin Suratul Tahrim. Sai Allah ya ce misalin hakan shine misalin matan annabawan nan guda biyu. Shin kin san Annabi Nuhu?
Prophet Noah.
Yes. Kin san Annabi Lut?
Prophet Lut, na san shi. Akwai maganan shi a cikin littafinmu mai tsarki.
Fine. To dukkaninsu matansu ba su yi imani da su ba.
Lallai na san Lut a cikin littafinmu na Farawa. Har an ce Allah ya mayar da ita mutum mutumi na gishiri.
Yes. Amma a cikin Kur'ani sai Allah ya ce dukkaninsu ‘yan wuta ne saboda ba su yi imani da su ba. Baya ga haka, shin kin san Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam?
Prophet Abraham, na san shi. Shi ma annabi ne.
Fine. To shi ma a cikin Alkur'ani an tabbatar da cewa mahaifinsa har ya mutu bai yi imani da shi ba. Hasali ma mahaifin nasa bautan gumaka yake yi. Kin ga kenan idan har za a yi wa mutum gori akan iyayensa ba musulmai ba ne, kin ga da Annabi Ibrahim kenan za a fara. Don haka idan mutum ya musulunta, iyayensa kuma ba musulmai ba, wannan ba zai taɓa imaninsa ba, ba kuma zai sa ya ƙi musu biyayya ba. Dole zai je gurinsu su zauna, su yi hira tare, su ci abinci tare.
Kawai dai ba zai yi musu biyayya wajen saɓon Ubangiji ba. Ruth, ya dai?
A daren da aka ɗaura mini aure da Alhaji Garga, ina zaune a cikin ɗaki, ina tunanin rabuwana da Abel.
Abel kuma?
Eh, shi ne saurayina a Bilmo. Abel, idan ka tafi yaushe za ka dawo?
Kar ki damu Ruth, ke dai ki haƙuri ki riƙe alkawari.
Haba Abel, please now.
Kar ki da kin san garin da aka kai ni da nisa. Baran samu dawowa ba sai Christmas ko New Year.
Abel.
Mom.
Za ka koma Enugu ne?
Wallahi kuwa mom, yes mom. Kin san tun da suka kai mu can da nisa baran samu in dawo ba sai Christmas ko New Year. Na zo in yi sallama da ku ne dama in wuce.
Ka zo kai sallama da Ruti dai ba da ni ba. To Allah ya kai ka lafiya.
Amin mom. Thank you mom.
Ni ma zan ce Allah ya tsare kenan.
Ina cikin tunanin Abel, sai na ji an turo ƙofa. Na tashi zaune a tsorace. Na yi mamakin ganin Alhaji Garga a wannan lokacin, saboda ko ƙarfe 8 ba ta yi ba. Ina jin yara suna ta hayaniya a ɗakunansu.
Amarya.
Sannu da zuwa Alhaji.
Amarya, amarya.
Sannu da zuwa Alhaji.
Yawwa, Fatima. Ga kaza na kawo miki da lemu. Ki ci ki sha, ki ji daɗi.
Na ƙoshi.
Ki ci kaza, Fatima, ba mu da lokaci. Eh?
Na ƙoshi.
Kin ƙoshi?
A daren ban san me Alhaji Garga ya shawo ba. Ai.
Sorry. Sorry. Na san duk labarin da zaki ba da yanzu ba mai daɗin ji ba ne.
Dare ne mai cike da tsoro, firgici, tashin hankali da kuma ciwo.
Ah, sorry. Ruth, za ki ci gaba da ba da labarin nan ko dai mu bari some other time?
I won't tell you because I know I make you come back. Na so ka yi min uzuri saboda babu wani mai tausayin da zan bashi labari na da ba zai yi min uzuri ba.
Ki yi haƙuri. Ba zan takura miki ba, amma dai zan so in ji labarin.
Kafin gari ya waye, Alhaji Garga ya ji min ciwo a jikina ɓangarori da yawa. That man no show me mercy at all. At all. Na kasa tashi. Jini yana zuba daga jikina. Shi kanshi da ya ga halin da nake ciki sai da ya tsorata ya kira Yaya Asabe.
Jidda, Jamilin Jidda.
Sunana Abdullah Amdaz, wanda kuka fi sani da Excellency.
Sunana Amina Uba Hassan, wato Jamila a cikin shirin Labarina.
Nake gabatar muku da manhajar Data World.
Da manhajar Data World za ku wuce takaicin wahala shiga kan application ɗinku wanda ke faruwa ga wasu manhajoji, wanda manhajar Data World ba ta da wannan matsalar.
Daga cikin tsare-tsaren da ya bambanta manhajar mu ta duniyar data da saura shine tsarin Free Manual Funding, wato hanyar saka kuɗi a cikin wallet ɗinku ta hanyar amfani da asusun ajiyar da muke da shi na banki ba tare da haraji ba ko cajin ku sisin kobo daga cikin abin da kuka saka.
Muna da tsarin money refunding, wato mayar masu amfani da manhajar na Data World kuɗin su in suka tura fiye da abin da suka niyyar turawa, walau data ko katin waya a nan take.
Muna da tsarin free consultation da muke bawa API users, ma'ana sabbin masu son shiga harkar kasuwancin data kyauta.
Hatta waɗanda ke cikin harkar kasuwancin data da suke da application nasu za su iya connecting API nasu da kamfanin Data World domin samun rahusa.
Muna da ƙwararru kuma jajirtattun ma'aikata da suke zaman jiran ko ta kwana don sauraron kokenku da warware muku kowace irin matsala.
Ku garzaya Play Store ko App Store domin sauke manhajar Data World.
La Habibi, kaga wata jaka.
Babe, na ki sa abin da nake so da ke, duk abin da yake so a cikin shagon nan ki ɗauka. To nake ki ci gaba da fin matan abokan mu ado da kuma kyau.
Allah ya kama ka mu.
Tashi. Gaskiya Garzali ka ci kawawa. Yanzu ya aka yi nan da ma ka gane ni?
Ban sani ba. Yanzu ɗan wurin da zaka kawo mu gwangwaje namu matan shine kake taɓoyewa, sai dai ka ɗauko taka ka zo ka gwangwaje ta. Allah ya sa ma mun san gurin IAA Giwa a baya ne, da shi kenan sai dai in gama taka tana ta ado, eh baby.
Ka san me abin haushin? Wallahi sai da na tambaye ta ina take samun kayan nan. Wai ita bata sani ba, shi yake zuwa ya siyo. Ummi, kin ji kunya.
Babu wani jin kunya a harkar ado, kowa ya harkarsa.
To kowa ya harkar tasa mana.
Samun ritsatsin kayan ado na musamman masu kyau da inganci a cikin farashi mai rahusa sai IAA Giwa a Baya Investment Nigeria Limited. Mu muke da mafiya kyau daga dogayen rigunan mata irin su Egypt a baya, akwatunan lefe, kayar ma da akwatunan tafiya, takalma da jakunkuna na mata, jallabiyoyi da sauransu. Muna nan a number 356 kusa da Custom Barrack Haji Camp a Kano. Ko ku neme mu a lambobin waya kamar haka.
The great Nigerian student! I want to hear! Yeah. I want to vibrate! Vibrate! I want to vibrate! Vibrate! I want to talk! Talk. I want to talk!
Talk. Hooray!
Salfa
Selfie!
Abokina, me ya faru kuma? Muna can muna ta munna kammala karatu, da alama dai kana cikin damuwa.
Tabbas ina cikin damuwa. Duk da yau ta kasance rana ce ta farin ciki a gare ni, amma kuma idan na tuna cewa ba ni da aikin da zan yi domin in samu kuɗin da za su dinga shigo mu domin in dogara da kaina, sai in ji hankali na ya tashi.
Wannan ce kaɗai matsalar ka?
Ita ce.
To akwai hanyar da aka samar ma matasa wadda za su bi domin su dogara da kansu.
Wacce kenan?
Dorosoap mana!
Kina so ki ce Dorosoap data?
Kwarai kuwa, Dorosoap data ita ce number one. Ni ma da ita nake more rayuwata saboda saurinta da kuma ingancinta.
Domin morewar data sai ku sauke Doro Data Sub cikin farashi mai sauƙi kasa da yadda kuke siyan kowace iriyar data. Ina ma abota saye da sayarwa na data, wannan dama ce a gare ku. Muna da IPI documentation ga masu kamfanin data kuwa za su iya haɗaka da mu domin farantawa kwastomomin su. Za ku iya sauke manhajar Doro Sub akan Play Store ko kuma App Store na kowace iriyar waya. Doro Data Sub shine inganci lamba ɗaya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إخوة الإيمان، أبلغ تحياتي إليكم تحية الإسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A ‘yan uwa musulmi na ɗaukacin duniya gabaki ɗaya, kamar inda kuka sani, wannan cibiya tamu ta Nagwale Traditional Medicine, kamar inda ta saba, tana nan har yanzu tana gudanar da aikinta kamar inda ta saba. Wannan cibiya tamu sai dai ma sake bincike da ta yi a cikin littattafan addinin musulunci suka sake gano muku wasu magunguna ingantattu waɗanda suke sha yanzu magani yanzu da izinin Allah.
Ina masu matsalar istimna'i, so da yawa wannan matsala ta istimna'i muna cin kiraye-kiraye ta fanni daban-daban. Wannan cibiya ta mu kuma ba baƙuwa bace a gare ku ba.
Ina mutanen da suke fama da ƙanƙancewar al'aura.
Ina masu matsalar basir.
Ina mutanen da suke fama da rashin ƙarfin alƙalami wajen biya wa iyali buƙata. Idan ka zo wannan cibiya tamu ta Nagwale, za ka tarar da guda ɗaya tilo garnaƙaƙi. Wannan shine manpower.
Idan ka zo wajen da ta Nagwale, bi iznillahi za ka dace. Ina mata masu a warin gaba ko masu ɗaukewar sha'awa wanda ake ta fama. Ina mata masu buƙatar supplement a jikinki, kina so ki dawo sabuwa, kina so ba kiya so ki rinka tsufa da wuri, fata ki kina so ta daddame. Idan kika zo wajen da Nagwale, akwai tsarin da muka shirya muku domin sabunta muku jikinku na ɓangaren supplement, muna bayarwa da izinin Allah idan aka karɓa ana dacewa. Mun buɗe muku sabon branch ɗinmu a Abuja da ke bayan Jabi Park. Ga mai buƙatar magani to ga nan mu nan zai iya ɗauka.
Hakika Nagwale Traditional Medicine shine mafita ga ma'aurata.
Jidda, Jamilin Jidda.
Duk da halayen tsana da Yaya Asabe ta nuna mini, amma a ranar na yaba mata saboda tsaya mini da ta yi da kuma irin tausayin da na bata.
A lokacin ne na ƙara yarda da Alhaji Garga mugu ne.
Sannu Fatima. Sannu, za ki tashi? Alhaji, yarinyar nan fa za ta iya mutuwa a kowane lokaci, gara mu kai ta asibiti.
Asabe, ashe ba ki da hankali ban sani ba? A ɗauki yarinyar nan da tsakar rana a ce an kai ta asibiti. Ai ya zama tonon asiri. Yaya mutanen gari za su kalle ni? Ai wannan rashin tunani ne.
Sannu, za ki iya tashi?
Ba zan iya ba. Amma jini.
Jini?
Hajiya, abin da nake so da ke, ku yi dabaru irin naku na mata. Kawai ki mata haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alhaji Garga yana fita bai jima ba ya dawo da wani mai maganin gargajiya. Kafin ya dawo Yaya Asabe ta kai ni bayi ta mini wanka da ruwan ɗumi, amma jinin har yanzu bai tsaya ba.
Ba ta wannan ta sha, yanzu jinin zai tsaya kuma za ta daina jin raɗaɗi.
Ni ba zan sha ba, a kai ni asibiti.
Fatima, me yasa ke ɗan karen taurin kai? Ki sha maganin nan mana. Da kai na fa na je na ɗauko shi. Ko asibitin ma suna mar magani ne?
Alhaji, kamata a hankali mana. Yarinyar nan za ta iya mutuwa a kowane lokaci.
Sha yarinya, daure ki sha, yanzu jinin zai tsaya, yanzu yanzun nan.
Ki sha.
Ban kai minti ɗaya da shan maganin ba, cikina ya fara wani irin mugun ciwo. A take na fara ganin duhu, jiri da hajijiya suka ƙaru.
Dangana, yaya haka?
Dama bata ci abinci ba ne?
Ka tambaye ni ne?
To ai ba a shan maganin sai an ci abinci.
Kai, amma Dangana ban taɓa ganin shashashan mutum irin ka ba. A'a!
Alhaji, ‘yar nan fa za ta mutu fa. Gaskiya ba zan iya zama ina jira haka ba. Gara kai ta asibiti. Baija!
Shikenan asirina ya tonu.
In Allah da za ta yi tsawon rai, Alhaji.
Idan matata ta mutu kai ka kashe ta, Dangana. Ka sani.
Ka ji tsoron Allah, Alhaji.
An kai ni ɗan ƙaramin asibiti a Sufawa. Na kwana ɗaya a wajen. Aka mini treatment, jinin ya tsaya, kuma aka mini allura.
Sannu ko?
Na gode, mama. Yanzu yaya jikin naki? Da sauƙi.
Wallahi ba don kun ce mijinta ba ne, da sai na kira polisawa sun zo sun ebi bayanai.
Ki haƙuri, kar ki sako 'yan sanda a ciki.
Yarki ce?
Kishiyata ce.
Kina nufin mijinku ɗaya?
Mijinmu ɗaya.
Kuma mijin naku tsoho ne?
Wallahi shekarunsa 65 ne.
Oh my God, wai me yake damun wasu mutane ne? Ya za ka auri sa'an jikanka, ka ji mata wannan raunin?
Mama, da Allah mu bar wannan magana.
Ke kuma wace ce ki?
‘Yarsu ce, sai aka yaya.
Gashi. A saya mata magunguna, sannan a gaya masa kar ya zo kusa da ita sai bayan wata ɗaya.
Har wata ɗaya?
Wata ɗaya.
To, zan gaya mishi.
Mama, dan Allah ku yi haƙuri ku tafi ku bar ni a nan. Anti, dan Allah ku bar ni in zauna da ke a nan, kin ji?
Ki haƙuri Fatima, ba mu da gadaje ne, kuma muna tunanin emergency.
Abin mamaki, har na dawo gida, Alhaji Garga bai zo asibitin ya duba ni ba, sabida yana gudun abin kunya. Sai bayan na koma gida da kwana ɗaya, da raunin a jikina ya shigo mini ɗaki da daddare.
Ni fa Alhaji ban da lafiya. Har yanzu jikina akwai rauni.
A'a, ba ki da lafiya?
To ai wannan rashin lafiyan ba wani matsala ba ne, abu ne da zai zo ya wuce.
Ni ka yi haƙuri.
Fatima, wai ke wace irin mata ce mai ɗan karantar kai? Me yasa baki da fahimta ne? Eh? Na ce me yasa baki da
A daren na ki amincewa da shi. Nan take ya hau ni da duka. Da na ga zai sake raunata ni sai na fice daga ɗakin da gudu.
Ke Fatima! Fatima! Ki dawo ba ki tona min asiri. Fatima!
Ban tsaya ko ina ba sai gidan mai gari. Na yi ta dukan ƙofar gidan har sai da ya fito.
Ina zuwa.
Mai gari, ya taimake ni, wallahi kashe ni zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Alhaji Garga ya zo gidan mai gari, amma mai gari ya ba shi haƙuri ya ce ya bari sai da safe. Washe gari da kansa ya mayar da ni gidan Alhaji Garga.
Alhaji, abin da nake so da kai, ka ƙaurace mata na lokacin da aka buƙata. Ke kuma Fatima, aure ɗan haƙuri ne, a yi haƙuri.
Baba ni ku yi haƙuri kawai a raba auren nan, ba zan iya ba.
Kaji ta ko? Na ce kaji ta ko? Wannan yarinyar butulu ce, ba ta da godiyan Allah.
A Alhaji Garga, komai a hankali ake bin sa, ba da hayaniya ba. Shi aure abu ne wanda ake haƙuri, kai haƙuri. Haba. Allah Fatima, a yi haƙuri.
Baba ku ji tausayi na mana. Ku ji tausayi, me yasa ba sa kwa tausayi ne aure ne?
Nakan ji ana cewa matan musulmi 'yan gata ne, ana tausayinsu, ba sa shan wahala, amma ban ga haka a gidan Alhaji Garga ba.
Ba ki ga haka a gidan Alhaji Garga ba, amma akwai hakan a cikin Alkur'ani mai girma. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alkur'ani mai girma yake cewa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Wato yana daga cikin ayoyin Allah da ya halitta wa mutane matan aurensu daga jikinsu domin su samu natsuwa a gare su, kuma ya sanya soyayya da tausayi a tsakaninsu. Lallai a cikin wannan al'amari akwai ayoyi ga mutane masu tunani. Shi yasa duk auren da kika gani miji baya tausayin mata, to wannan aure ba aure ne na musulmi ba. A musulunci ana so miji ya ji tausayin matarsa, ya zama silar lafiyarta ba wai silar cutar da ita ba.
Alhaji Garga nono dawa.
Ba shi kaɗai ba, akwai mutane da yawa da ba su san hakan ba.
Ni na sani da cewa a Bilmo ma'aurata sukan yi faɗa har sai doke-doke, amma duk rintsi ba a rabuwa.
Ruth.
Yes.
Ya kuka ƙare da azzalimi Alhaji Garga?
Bayan mai gari ya maida ni gida. Ba a gida na kwana ba, a asibiti na kwana.
Kuma dai?
Yes.
Jidda, Jamilin Jidda.
Kawai saboda na ce ta bani mukullin gidan.
Wallahi ni dai na gaji da sa datan nan. Data ba ƙarfi, ga tsada, ga kuma saurin ƙarewa.
Ai baki da zaɓi.
Ina da solution. Lallai daga yau kun yi bankwana daga matsalar data.
Yes, BBK data shine maganin matsala na.
Ni ma ga wayata ka samu abin nan.
Duk mai amfani da intanet lalle yana buƙatar BBK data domin daɗaɗawa da kuma sauƙaƙa aikinsa.
Ku je Play Store ko App Store ku ɗauko mana manhajar BBK data. Ku yi rajista nan take ku fara aiki da ita.
Za ku iya abubuwa kamar haka.
Za ku iya siyan airtime na kowane network da kuma pin na WAEC da NECO.
Sannan muna da airtime to cash.
A BBK data za ku iya biyan electric bills ɗinku da kuma Kowane irin cables ɗinku.
Ga masu website muna ba da API documentation a farashi mai sauƙi.
BBK Data.
Ƙarshen tabbas.
Wato kun san wani abu, guys? Akwai abubuwa guda uku wanda babu abin da ke su daɗi a duniya. Na farko, zama da mutane lafiya. Na biyu, kyautata iyali. Kun san me na uku? A'a, cin abinci mai daɗi.
Kai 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 kai.
Ku dai kun cika kwaɗayi. Wai me yasa duk lokacin cin abinci kuna gidan gayan nan? Da Allah ku tashi mu tafi.
Ƙarya kake wallahi, zumunci ne kawai ba kwaɗayi ba.
Kai ma kenan kuɗin ne ya zaunar da kai kamar yadda ya zaunar da mu. Amma mun magana gaskiya, zumunci ne ya zaunar da ni. Abokina, gaskiya ya faɗa maka, domin shi fa Ziba Kori har zumunci yana haɗa.
Wai kana so ka ce ɗanɗanon da ya gauraya ko ina a cikin gidan nan amshin Ziba Kori ne?
Kwarai kuwa, da Ziba Kori nake kare mutuncin girki na. Da ƙanshin Ziba Kori ke sa dole a jira girki. Ziba Kori za ku iya samun mu a ko'ina a faɗin Najeriya.
A kasuwar Singa za ku iya samun Ziba Kori a gurin dilolinmu kamar haka: Aminu Magama da kuma Sama'ila Arama, ko kuma ku tuntuɓi lambobin wayarmu kamar haka.
Ziba Kori.
Shin kana amfani da manhajar datar da take baka matsala a wayanka?
Shin kuna buƙatar samun data 100% guarantee?
Albishirinku, mun zo muku da manhajar datar
ITA 247 data.
Kaɗan daga cikin abin da ya bambanta shi da sauran manhajojin data shine, shi wannan manhajar data a lokacin da ka tura take zai shiga a cikin daƙiƙa guda. Datar mu tana da sauƙi da rahusa.
Daidai ruwa daidai tsaki.
Ba mu tsawwala farashi ba, balantana mu wahal da masu saya.
Na tabbata za ku fahimci haka a lokacin da kuka downloading shi.
Idan kana so ka gaggata abin da muka faɗa, maza ka garzaya Play Store ka je ka yi downloading app namu na ITA 247 data. A nan za ka gane bambanci.
Masu iya magana sukan ce in na gari mai da kuɗi gida.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
ITA 247 data.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
Jidda, Jamilin Jidda.
Ina tsaye a ƙofar ɗaki. Alhaji Garga yana raka mai gari zai koma. Saboda baƙin ciki da faɗuwar gaba da tashin hankali. Sai na ji jiri ya ɗibe ni. Ban yi aune ba sai na ji na faɗi a ƙasa. Yaya Asabe ce ta sake ɗaga ni. Sannan aka sake komawa da ni asibiti. Inda a can Nurse Mubaraka ta zauna da ni. Na ba ta labari gaba ɗaya. A ranar na ga tausayi na gaske.
Da na san irin masifar da zan shiga kenan. Da ban zo nan Sufawa ba. Da Badar na je. Yanzu duk na ci na sani komai. Kowa ma tsoro yake bani.
A'a, Fatima, ba kowa ne ba shi da imani ba. Masu tausayi sun fi yawa.
Dan Allah anti ki taimaka kar ki bari in koma gidan Alhaji Garga. Taimake ni.
Insha Allahu ba za ki koma gidansa ba.
Likita, bari na faɗa miki. Alhaji zai iya yin komai a kan yarinyar nan.
To ki koma ki je ki gaya masa. Ni Mubaraka na ce ba za ta koma ba, shi ya zo da kansa.
Haka kuka ce? To zan gaya mishi.
Ina take?
Gashi nan. Gashi nan.
Ya jikin nata?
Anti gashi nan, please ki taimake
Jiki da sauƙi, amma ba ita ba gidanka har abada.
Saboda ke ce uwarta?
Ni ba uwarta bace, amma zan tsaya mata.
Waye ubanki a Sufawa?
Ni ba 'yar Sufawa bace, amma zan nuna maka ni wace ce. Mijina babban ɗan sanda ne. Zan kai ka ƙara wurinsa, insha Allahu sai an kai ka kotu an ɗaure ka. Ina da report ɗin duk abin da kai mata, saboda komai yana nan a rubuce a matsayin shaida. Ba dai kunyan duniya kake tsoro ba? To wallahi asirinka ya tono.
Ke yarinya, karki mun rashin kunya dan na haife ki.
Ai baka san girma ba, abin da ka yi ko ɗan shekara 20 ba zai yi ba. Amma kai ko a jikinka Ka jira ka ga me zai faru.
Alhaji, mu tafi gida, kar ta kira maka 'yan sanda.
Kar ki kuskura ki kira wani a wayan nan.
To ku fita min daga asibitin nan.
Kar ki kuskura ki kira, na gaya miki.
Mu tafi. Mu tafi.
I was so lucky Sister Mubaraka ta sami mama a waya. Kuma a take ta haɗa mu. Na ji mama tana kuka, kukanta ya sake rikita ni. A take na faɗa wa mama inda nake, kuma a ranar ta kamo hanyar Sufawa.
Washe gari wani babban abun mamaki ne ya faru.
To, ba dai Alhaji Garga ba.
A'a, ina kwance a kan gadon asibiti mahaifiyata ta shigo. Na tashi cikin murna. Sai na ga mahaifiyata cikin shigar da ban taɓa tsammanin zan ganta a cikinta ba.
Assalamu alaikum.
Mama.
Fatima.
Ki murna mana, ga mamanki ta zo.
Mama.
Yata, waye miki haka? Waye cutar min da ke? Ashe kina nan Safuwa?
Mama, ya na ganki haka?
Eh, na canza shiga. Ai ni ma na karɓi musulunci.
Da gaske kike?
Sunana Zainab. Sakon da kika bar mini shi ne ta karantawa. Na canza.
E3 Data kenan. A yanzu an ɗaga darajar mu zuwa namba 1 wajen arahar data da kuma farashi mai rahusa.
Yanzu haka za ku iya samun MTN data akan ₦230 kacal.
Manhajar mu ta E3 Data tana nan akan Play Store da kuma Apple Store domin sauƙi da saurin sarrafuwa.
Muna karrama manyan abokan hulɗarmu duk wata waɗanda suka fi yawan siyan datan mu ko dillanci na E3 Data.
Makan yi gaba ta yi E3 Data kenan. Ku biyo mu domin samun kyaututtuka a kullum. Ku shiga channel ɗinmu na WhatsApp domin samun nasara a koda yaushe. E3 Data.
Salamu alaikum.
A Baba Dan Audu.
Wallahi kuna tuna min da Saudiya.
Ai in dai a kamfanin Rufaida ne, duk inda muke a faɗin ƙasar nan haka zaka gan mu tsaf tsaf.
Ba ni Rufaida yogurt mai sukari.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai strawberry babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai vanilla babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mai banana babba da ƙarami.
Sai kuma me?
Ba ni Rufaida yogurt mara sukari guda ɗaya ƙarami.
Da kuma na yara guda biyu.
Sai kuma me?
Sai ka bani Rufaida pizza guda biyu, da Rufaida shawarma guda biyu, da Rufaida ice cream guda biyu.
Sai kuma me?
Sai abin da ya kawo ni.
Yanzu kana so ka ce duk waɗannan ba su suka kawo ka ba?
Rufaida bread. Kuna da shi?
A duk inda kamfanin Rufaida ka gan mu, za ka ga muna sai da biredin Rufaida a wurin.
Rufaida bread? Mafi mishkila.
Rufaida bread ga daɗi ga tsafta.
Lafiya? Baba, na ka kura min ido kana kallo na?
Wallahi ba ke nake kallo ba. A baya da take jikinki ce ta ɗauke mun hankali. Na je ina ni ma a ce ata ta samu kamar wannan. Ke Mairo?
Baba.
Zo nan.
In dai a baya ce gidansa ka zo.
Kin ga ita nan za a sami irin tata?
Ah, an Aisha.
Mero?
Daman kina nan? Ina ta ganin update ɗinki, na ɗauka ma baki a Najeriya.
Ki tuntuna na daina wahala da wannan jigilar. Duk anan nake siyan abayoyi na.
Wai dama kun san juna?
Dadi ƙawata ce.
Ki taya ta ki zaɓo mata wacce za ta dace da ita.
Okay.
Domin samun abayoyi masu sauƙi, masu inganci da kuma akwatuna, ku zo shagonmu mai suna IAA Giwa Nigeria Limited.
Muna nan a shago mai lamba B 356 kusa da Barikin Custom Hajj Camp Kano.
Akwatuna da abaya sai a IAA Giwa Nigeria Limited.
A iya sani na, kowace amarya tattala ta ake yi a ririta ta, amma ni a nawa ɓangaren ba haka bane ba. Kazar da ake zuwa a sayi bakin amarya da ita, ni ban samu albarkacinta ba. Awara ya kawo min da biredi, ita ma awaran da biredi shi ya cinye kayansa.
What? Kwanaki dubu sun shuɗe.
Amma wannan maganar ba magana ce da zaki shiru a kanta ba. Dole ki sanarwa da iyayenku.
Kan ki kuskura, kan na ji kan na gani.
Wa kake ganin ya zo ya min wannan mugun alkaba'in?
Isha. Isha ita kaɗai ce za ta iya aikata mana wannan mummunan aikin.
Ka fito da ni daga gidanmu, ka lalata min rayuwa, sannan yanzu ka zo ka ce za ka ma haka akan wannan banzi ɗaya ƙauyen?
Ni ai gani na yi abun farin ciki ne ya same mu.
Kin kunno masifa da bala'in da cikin gidan nan yayi kaɗan a kashe shi. Jama'a ku fito za a kisa a gidan nan.
Na san halinki. Ba shan maganin zaki barke.
Me kake da kanwar abokinka a ɗakin hotel?
Ya haƙuri dan Allah.
Rabin shiru munafikin banza munafikin wofi. Kana nufin baka san abin da yake aikata ba?
Babu ne, babu kai. Sai dai ka nemi wani uban ba ni ba.
Hankalinka yanzu ya kwanta.
Na Allah ka yi haƙuri ka ƙyale ni.
Mai raho, abin da nake so da ke kawai ki bani haɗin kanki, ni kuma zan shagwa baki, zan share miki dukkan wasu kukanki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kina take tsira ko? A yau ɗin nan sai na kashe ki, kamar yadda ke kashe mahaifiyata da mahaifina da ɗan uwana.
Kira ta Jidda yau gashi Jamilu, Jamilu, Jamilun Jidda. Soyayya fushi, soyayya kuma dariya. Yau kai murmushi, gobe ka faɗa damuwa. Ga kuma kwarjini ga wanda ka so in bai ji ba. Mugun alhaki da ke iya damun rayuwa. Soyayya kasa ba a nesa da murmushi. Soyayya kasa baki a gaya koma fari. Soyayya kasa ido komawa dundumi. Soyayya kamar iska mai yaye guri. Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda, Jamilun Jidda. Ba ƙarfin da ke iya wargaza soyayya, Allah ne ya Jamilu ya bai Jidda. Jidda ta so Jamilu kamar ta cire ranta. Amma Jidda kishi na raba soyayya. A cikin sosai a tsinci hauka ma. Ba a sha